Fa China da Isra'ila ta kusan kacamewa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu China da Isra'ila ta kusan kacamewa, ta kusan hargitsewa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. Ko kuma mu ce muku Benjamin Netanyahu ya tsokano tsuliyar dodo, inda Benjamin Netanyahu ɗin ya yi wa shugaban ƙasar China kyakkyawan honin, wanda ya ce kai tsaki tsallaka sararin samaniyar cikin ilahiran Falastinu, ice zai kai wani taimako na agaji, in ba haka ba za su ɓaro da jiragensa gaba ɗaya wanda suka zo da su, ba wanda zai sha a cikinsu. Tuni shugaban ƙasar China ya mayar da martani zazzafa, ice to ya kula isan da wanda ike magana. Abinda shugaban ƙasar China ya ce mai kenan, ice i kula isan da wanda ike gaya wannan furuci. To fa, to Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To fa, China fa da Isra'ila tsuguna ba ta ƙare ba. An sake bujiro da wasu maganganu wanda za su jawo fitina tsakanin Isra'ila ɗin da kuma ƙasar China, inda suka sake tsokanar shugaban ƙasar China, shi kuma ya mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba. Da ɗumi-ɗuminta yanzu yanzun nan muka samu wannan rahoton inda yake faɗa musu da kakkausan murya. Kun san shugaban China. To al'umma, kun san cece kuce ɗin nan ba akan komai bane, akan tallafin abinci da ya kai wa mutanen Falasɗina ne. Isra'ila ta taso mar kamar ta cinye shugaban ƙasar China, inda shugaban ƙasar China ɗin ya sake gaya musu cewar a yanzu maganar da suke yi, sun ce za su harbo jiragensa, duk wanda ya shigo ƙasar ba zai sha ba. Ya ce to yanzu kuma ya fara kai musu tallafi na gaggawa, tallafi na taimako na abinci da sauran duk abin da ya kamata i tallafa musu. Yanzu ya fara kai musu, su shirya, su shirya kwansu da kwarkwatarsu, su shirya ƙarfinsu, iya ƙarfinsu su Isra'ila ɗin, zai kuma shigowa da wani tallafi ɗin ta sama kuma ya jefo musu Isra'ila ɗin. Kuma ya ce yanzu shi ya ɗau wannan gaɓara ɗin, shugaban ƙasar China, ba lokacin da za a ce ya tsaya da tallafa musu har sai sun samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Falastinu, kuma duk tallafin da ya kamata yi musu zai musu, in ji shugaban ƙasar China. Wannan sabon rahoto ne ya sake fitowa daga gurin shugaban ƙasar China. Kun san tallafin da ya kai musu, babu wani tallafi da wasu ƙasashe suka kai mai yawan wannan tallafin, wanda har yanzu tallafin ana ci gaba da ci, ana ci gaba da annashuwa, ana ci gaba da murna da celebration irin na tallafin da shugaban ƙasar China ya kai wa Falasɗinawa. Kuma ku jira, ku jira Tony, mujahidai na cikin Gaza suna nan suna samun nasara, kwansu da karfatarsu. 'Yan mamaya, 'yan share guri zauna sun shigo ta ƙasa, amma fa an musu abubuwan da ba shi kenan ba. Amma tattaro bayanan nake yi tun jiya ake wannan irin nasarar da muka samu. Zan kuma kawo muku abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin tsakaninsu da 'yan mamaya. Ina nan ina tattaro rahoton ne yanzu domin in kawo muku abin da yake tafiya. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Addinin 'yan siyasa ne saba alkawari, amma fa ba kowa ne a cikin su ke saba alkawarin ba. Kamar gwamnan jihar Kano, kowa ya masa kyakkyawan shaida wajen cika alkawari. Wannan shine Ambassador, matashi mai kwaikwayon tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wasu mutanen hadda ni kaina na ɗauka babban ɗa ne wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na cikinsa. Wannan matashin wanda ake kira da Khalil Ambassador, gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya masa kyautar kujera haji a wani babban taro da suke a nan Coronation Hall da ke jikin gidan gwamna. Amma fa lokaci yana ƙurewa, shi wannan matashi bai ji komai ba bayan gwamnan jihar Kano ya fitar da duk abin da ya kamata domin wannan matasan su amfana da falalar siyasar jihar Kano. A wata majiya mai ƙarfi, ana tunanin an riga da an canza sunan wannan matashin tuntuni, shi yasa ba a kira shi yin allura ba, kuma har ana tunanin an rufe allurar gaba ɗaya. Ambassador ya fito ya yi magana, wasu daga cikin 'yan siyasa ƙanana masu ihun bayan fage suna zagin sa, wai ya jira mana, hajji dai lokaci ne da ita, idan ka jira sai dai ka ji ana yi. Irin wannan zaluncin yana faruwa kuma matasa ba su da yanda za su yi domin su yi korafi. Shi yasa Allah ya kawo TikTok, hanya ce da sako zai je cikin sauƙi. A zahirin gaskiya, duk wani matashi da aka zalunta ba za mu haƙura ba har sai mun sama masa yanci. Duk wanda ya samu wannan bidiyon ya taimaka mana da sharing domin ya kai inda ake.